Baba Suda, Sarkin Labari.
Gadar ruwan Watari a yankin Rimin Gado na ci gaba da barazana ga rayukan al'umma.
Duk wanda zai huce sai ya shiga, kana ganin kai abin hawan ka ma kasa haurowa yi.
To lafiyar mata masu juna biyu ma tana cikin wani hali.
Wani mara lafiya za a ɗauko, wani wata ma mace ce mai ciki, in aka zo kafin a haure da ita ta galabaita.
Ita ma makabartar Gwale an saka ta a rubibi, ta shiga halin tasku. Muna kuma tafa da sabon fanninmu na gwarancin yara, har ma da fannin nan namu na Kudai.
Fitacciyar cibiyar bayar da magungunan gargajiya da tsarin musulunci a zamanance ta Mamman Islamic Health Center da ke Ɗorayi garejin Kamil Bus Stop ta sake shirya gabatar da tallafin duba marasa lafiya na musamman domin agazawa masu fama da lalurori iri daban-daban, kama daga kan sanannun cututtuka na yau da kullum da ma waɗanda suka shahara wajen wahalar magani na fili da na ɓoye, kai har ma da waɗanda suka keɓanta da maza ko mata. Tallafin duba marasa lafiyar wanda Alhaji Umaru Dogo mai shinkafa jihar Bauchi ya ɗauki nauyi, za a gabatar da shi ne a ranakun Asabar da Lahadi masu zuwa, wato 17 da kuma 18 ga watan Zulƙida, daidai da 25 da kuma 26 ga watan Mayu, a cibiyar bayar da magungunan gargajiya da tsarin musulunci a zamanance ta Mamman Adam Ɗorayi da ke garejin Kamilu Bus Stop. Domin cin gajiyar wannan shiri sai a hanzarta zuwa cibiyar a yanki kati akan kuɗi ₦1,000 kacal, amma ganin likita da gwaje-gwaje da kuma dukkanin irin magungunan da lalurar mutum take buƙata kyauta ne. Marasa lafiya sai a yi hanzarin cin gajiyar wannan tallafi na duba marasa lafiya tare da ba su magunguna kyauta a cibiyar Mamman Adam Ɗorayi garejin Kamilu a ranakun Asabar da Lahadi masu zuwa tun daga ƙarfe 8 na safe har zuwa 5 na yamma. Domin ƙarin bayani sai a kira lambar waya 08060250051. Allah ya ƙare mu da lafiya, amin.
Ga saƙon waƙar Samegu ta yi ‘'yanci daga bakin mawaƙi Muktar Ibrahim Bello Samegu gidan inji.
Ɗan Musa ne ya rima sarki Isma'ila zan kira ka danci. Saƙon ga yarima ne ga farko ya lura sama ku ta yi yanci. Ya Allah mai li'imta bawa kai kai shuka ta da kauci. Bana mun yi fice muna da murna rumbu zam karkarai na shuci. Alkhairi sai sira da sani mun yarda sama gutar daban ce. Ali ba sama ku kayi murna yanzu da marar ka ta yi yanci. Wani ya leko garin mu kwana ya zarce shekara ku gane. Arzikin da kuda yake bayani a samai gu akwai shi sai ku gane. Ilimi gishiri na rayuwa ne a samai gu akwai shi sai ku gane. A siyasa ma muna da amsa mun zarce saran kila da raini.
Saƙon waƙar Samegu ta yi ‘'yanci aka saurara daga bakin mawaƙi Muktar Ibrahim Bello Samegu gidan inji. Za ku iya tuntuɓarsa a nambar wayarsa 08125977370.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku ta wani sabon shirin na Baba Suda, shirin da ke ilmantarwa, nishaɗantarwa, har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Sunana Maryam Ahmad Alim Manzo, kuma bisa yardar Allah ne ke ɗauke da wani sabon shirin na wannan lokaci, amma kafin mu nutsa ta cikin shirin, za mu ɗauki karatun labarai a taƙaice.
Mai martaba Sarkin Kano na 14 Malam Muhammadu Sanusi na biyu ya ce akwai buƙatar gwamnati ta rinka cizawa tana hurawa game da raje-rajen da take kakabawa al'ummar ƙasar nan. Malam Muhammadu Sanusi na biyu ya bayyana hakan ne a lokacin da yake gabatar da jawabi a wajen wani taron tattalin arziki da zuba jari na 2024 da aka gudanar a birnin Fatakwal na jihar Rivers. Shi kuwa gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya yi wa Sarkin Kano na 14 Malam Muhammadu Sanusi na biyu fatan samun nasara kan karagar mulki.
Fubara ya bayyana hakan ne a lokacin da yake taya sarkin Kano mai martaba Malam Muhammadu Sanusi na biyu murnar dawowa kan karagar mulki. Tsohon sanatan Kaduna ta tsakiya Sanata Shehu Sani ya ce kamata yi majalisar wakilai ta fara tuntuɓar al'umma kafin ta yi yunƙurin sayo taken Najeriya. Sanata Sani ya ce sayo taken ƙasa ba tare da tuntuɓar juna ba wani yunƙuri ne na wargatsa Najeriya. Tun da haka majalisar ta amince a dawo da tsohon taken Najeriya wanda aka fara amfani da shi tun a shekarar 1960 har zuwa shekarar 1978. Al'ummar garin Tashilawa da ke karamar hukumar Dawakin Kudu a nan Kano sun koka tare da neman ɗaukin mahukunta kan wani duwatsu da ake fasawa a yankin su, lamarin da yake fitar da wani hayaki mara daɗi da yake toshe musu numfashi sakamakon shakarsa da suke yi a cewar su. A zantawar wakilinmu na 'yan zazu Mudarkata Alkasim Muhammad Gano da wasu daga cikin mazauna yankin sun ce yadda yaƙin yake turnike su yasa ko bacci ba ma sa iya yi sakamakon shakar gurɓatacciyar iskar da suke yi. Al'ummar garin Kusuba da ke karamar hukumar Rimin Gado sun koka tare da neman ɗaukin mahukunta kan yadda ramar ruwan watari ya biyo ta yankin su yake matuƙar damun su, musamman ma lokacin da suke zuwa wucewa ta hanyar ruwan. Wasu daga cikin mazauna garin na Kusuba sun bayyana cewa ruwan watarin yana haifar musu da barazanar rayuka tare da haifar musu da kuma baya ga sana'o'insu ta noma, domin kuwa har mutane ke ci musamman ma lokutan damana. Ministan babban birnin tarayyar Abuja 'Yan Samuke ya tabbatar da cewa 'yan Najeriya za su rinka hawa jirgin ƙasa kyauta a babban birnin tarayyar Abuja har na tsawon watanni 2. Wike ya bayyana hakan ne a Abuja a wani ɓangare na ayyukan bikin cikar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shekara guda kan karagar mulki. Shi kuwa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen 2023 Atiku Abubakar ya sha alwashin ci gaba da tsayawa takara muddin yana cikin ƙoshin lafiya. Atikun ya bayyana hakan ne a wata hira da yi da sashen Hausa na muryar Amurka Abuja. Ya ce tabbas zai ci gaba da tsayawa takara muddin yana da rai da lafiya. Daga ɓangaren wasanni kuwa, tsohon ɗan wasan Manchester United da Arsenal Robin van Persie ya goyi bayan sabon mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool Arne Slot cewa zai yi nasara a aikinsa bayan ya mai gurbin Jurgen Klopp. An dai naɗa Slot a matsayin sabon mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a farkon wannan makon. Tsohon mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich Hansi Flick na shirin zama sabon mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta FC Barcelona na gaba. Blaugrana ta amince da yarjejeniyar tsohon mai horar da Bayern Munich bayan wata tafiya ta sirri da daraktan wasanni Deco da kuma mamba na hukumar wasannin ƙungiyar Bojan Krkić suka yi zuwa London ranar Laraba. Labaran kenan tare da ni Tijjana Adamu.
Sai kuma saƙon jigon rahotanninmu na jiya wanda ya kalli batun yadda gwamnatin tarayya ta yi gargaɗi ga al'ummar ƙasar nan kan su daina shan gishiri da yawa don gudun kamuwa da wasu cututtuka musamman hawan jini, daga bakin jakadiya Ummi Bala Ahmad.
Za mu fara da saƙon Sha'ibu A. Abdul inda yake cewa ai cin gishiri dole ne Baba Suda, sai dai Allah ya kare. Shi kuwa Abdul Waika Kwarfi cewa yayi ai mu yanzu muka fara ta'ammali da gishiri saboda a kayan da za mu siyo gishiri ne mai sauƙi. A ra'ayin Mustapha Sabo Jabir cewa yayi Baba Suda, kiran da gwamnati ta yi yayi daidai, dama an ce rigakafi ya fi magani, Allah ya kara mana lafiya. Abba Inusa cewa yayi Suda sarkin labari, ina abincin ma bare ma gishiri, duk da gishirin yayi tsada, Allah dai ya kawo mana sauƙin rayuwa.
Jigon rahotanninmu a yau kuwa batu ne kan yadda ake samun yawaitar ƙorafe-ƙorafe daga mabambantan gurare a cikin wannan jiha, inda al'ummar garin Kusuba a ƙaramar hukumar Rimin Gado suke ƙorafi dangane da wata gada da ke barazana ga rayuwarsu, inda suka ce a hakan ma wasu 'yan dabaru suke yi har mata su samu su wuce, inda gadar ta haɗa garuruwa daban-daban, sannan kuma duk wanda zai shiga ko zai fita daga wannan garin to babu shakka sai ya bi ta kan wannan gada ta ruwan watari, baya ga yadda take ci musu rayukan mutane, wanda ya zuwa yanzu sun ce su kan ba su san adadin mutanen da ta ci musu ba. Mai sauraro, ko a baya ma mun kawo muku ƙorafi kan yadda mutanen Gano a yankin Tashilawa suke kokawa kan yadda suke samun barazana kan yadda masu aikin fasa dutse suke takurawa rayuwarsu, inda a jiya ma suka ƙara kokawa kan yadda suke ƙara samun barazanar ɗaukewar numfashi da wari sakamakon ci gaba da aikin da suke yi. Kan batun da yi jakadunmu Hassan Mamuda Ya'u da Mudirkata Alkasim Muhammad Gano suka zanta da al'ummar waɗannan yankunan, farawa da al'ummar yankin Watari masu matsalar lalacewar gada.
Ta haɗa da garuruwa daban-daban a yankin. Akwai garin Kusuba ta kwari da ta tudu, sannan akwai yankin Tudun Mun Tsira, akwai yankin Sakaratsa har zuwa Marwan. Haka akwai hanyoyin da duk ana biyewa a tafi in an haura daga ita wannan Watari. Kuma za ka ga cewa gashi nan ruwa ne ya zo imamaye wajen. Dan itatuwan da aka sa saboda rani yayi rani ma yanzu ruwan ba yawa ne da shi ba, ya janye. Amma duk da haka kana gallan wani wajen gashi nan duk itatuwan sun lime. Ku kanku da za mu hauro da ku sai da yaya muka hauro da ku.
Wai kana nufin ga misali duk wanda zai wuce ta wajen wannan gadar sai ya shiga cikin ruwa kenan?
Duk wanda zai huce sai ya shiga. Kana ganin kai abin hawan ka ma kasa haurowa yi.
Idan Allah ya kai mu damuna ta kama, iyakacin mu baki rafiya.
Kamar yaya?
Ba za ta hauru ba.
Me yasa?
Ruwa. Dan ruwa ya zo yana cin mutane a gurin. Iyakacin mu mun zo bakin gaba mu sauke fasinja. Wani mara lafiya za a ɗauko, wani wata ma mace ce mai ciki, in aka zo kafin a haure da ita ta galabaita.
Wane ruwa ne a wurin?
Ruwan Watari ne, Watari mahaɗar kogi.
Kamar akalla za ka iya tunawa adadin mutane ga misali da wannan ruwa ya ci a wannan waje?
A'a, ba su da adadi. Dan wasu baƙi ne ma suka zo nan muke tare su.
Yanzu a duk lokacin da aka ce ruwa ya sauko, ruwa ya cika wannan rami ga misali kuka ɗauko fasinja, a iya cewa hakan ya taɓa ɓangaren kasuwar ku kenan ta acaɓa?
Sai dai mu sauke mutum mu juya, amma ba zai hauru ba, hayin da ya gagara.
Ina koma baya da wannan guri yake haifan mu?
Gaskiya da matsala, ba magana ci gaba tsakani ga Allah.
Daga can yankin Gano kuwa, shi ma jakadan namu ya zanta da su kan yanayin halin da suke ciki.
Jiyan abin da ya faru da daddaren numfashin mu ya ɗauki sama sama da kira muke numfashi, saboda haka mun tsinci kanmu a cikin wannan yanayi na gurɓata yanayi. Sararin samaniya mu jiya duhu duɗin, ba ma haske, duk wannan farin watan babu, saboda bakin wannan kwalta da yake tasowa daga can gun dutse yake zuwa yake higar mana gidaje.
Hayaki ya taso fari, ga kuma wari na dafa kwalta da suke yi, wanda warin da ƙanshin gashi nan dai ba daɗin ji ya keto cikin unguwanni, wanda wasu ma da dama numfashinsu ya zama ina ɗan season, ina ɗan ɗaɗɗaukewa.
Al'ummar wannan yankuna dai na ci gaba da kai kokensu ga mahukunta kan su kawo musu ɗauki akan halin da suke ciki.
To mahukunta na ƙasa da na jiha da na local government su duba mana wannan al'amari, domin mu talakansu ne, sun zo da ƙaunar mu, kuma mu sun zo su raba mana gidajenmu da kuma lafiyar jikinmu. Saboda haka taimaka mana sa ciki hukuma ta ga ciki.
Saboda haka muna neman alfarma daga gwamnati da kuma kowa ma yake da hannu a kai zai yi aiki ne wannan wanda yake aikin Allah. In ka yi lada za ka samu, wanda ba lalle a ce wai kana duniya ma ladan zai same ka sai yin kiyama ta yi.
Wannan labarin shine a matsayin jigon rahotanninmu a yau, wanda za ku iya turo mana da ra'ayoyinku a kansa ta nambar waya 08091144995. Muna jira. Amma kafin nan za mu ɗauki wanda kuka turo mana a shafinmu na Facebook tare da jakada Yakubu Ibrahim Dogarai.
Mu fara da saƙon Usman ɗan Sheka wanda ya ce Baba Suda mu dai sai dai mu ce Allah ya kama na ɗauki. Saminu Rabi'u Kibiya ya ce to Baba Suda mu ma a ɓangaren mu sai dai godiya, fatan alkhairi. Hassan Umar Sani ya ce duniya kenan, Allah ya kama musu ɗauki. Sha'aibu Abubakar ya ce mu a Kura ba mu da wata matsala. Abubakar Abdullahi ya ce Allah ya ka musu ɗauki. Anas Abdulkadir ya ce Baba Suda tarin matsala suna ɗan da yawa a karkara, sai dai mu yi addu'a Allah ya kawo ɗauki, amin. Shi ko Abba Ibrahim ya ce to Baba Suda wayannan mutane sai dai mu yi musu addu'a Allah Ubangiji ya kawo musu ɗauki. Safiya Yusuf ta ce to ita dai karkara ba za a raba ta da matsala ba, sai dai addu'a, kuma mahukunta Allah ya sa za su ji su kawo ɗaukin. Mu karkare da saƙon Hadiza Aminu ‘yar mutanen Kura wanda ta ce Allah ya kyauta, Ubangiji Allah ya kawo muku ɗauki, amin. Ɗan daga cikin saƙonninku kenan da kuka turo mana shafinmu na Facebook da Lafiyar mu Kano, Alin Manzo gare ki.
Da haka kuma za mu je ga sashinmu na kasuwanci domin karɓar saƙon talla, ku dakace mu.
Muhammadu Shaltasa an gaishe ka mai magani gaba ɗan baiwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, Umma ke ce yau a zafin ranar nan haka?
Na sha zafin rana, ɗauko min ruwa mai sanyi na sha mana.
Ruwa mai sanyi a gidan nan kuwa? Ai rabon da mu sha ruwan sanyi da gani har mai gida na manta shekaran.
Me yasa to duk zafin ranan nan da ake yi kuma?
Duk wanda muka sha ranar ba zaman lafiya.
Ba ku da labarin shahararren mai ba da maganin nan Muhammad Sabi'u Shelters Limited? Can za ku je da ku da masu lalura irin taku. Zai ba ku magani ku sha ku samu Lafiya da ikon Allah.
A ina kamfanin Muhammad Sabi Shelters Limited yake?
Na nan a Na'ibawa 'yan Lemo Zaria Road a Kano, ko a tuntuɓi sarkin kasuwar 'yan Lemo Abdullahi Maraya ko Abdullahi Kafa Ƙarfe, ko a kira 07044440030 ko 07011135555.
Magani ne mai kyau sadi da Shelters shi ya kawo.
Makarantar koyo da gyaran Turanci ta Domin English Academy da ke Zuro tana ci gaba ɗiban ɗalibai, suna koyar da hira da Turanci, oral English, grammar da public speaking. Yanayin koyo da koyarwa mai inganci na musamman. Suna koyar da ɗalibai ajin kowa da kowa da ajin VIP da kuma ajin da suke zuwa gida ko ofis su koyar. A ranaku biyu ake karatu a sati. Ranar 8 ga watan gobe za su tantancewa ga ɗaliban da suka biya kuɗin rijista da ƙarfe 10 na safe a ofishinsu da ke Musa Baba Plaza kusa da bankin Taj Zoo Road Kano. A kiyaye, ofis ɗinsu da ke kusa da bankin Taj Zoo Road kaɗai ake siyar da fam da rijista. Manufar Domin English Academy da ke Zoo Road ita ce samar da waraka ta matsalolinku a Turanci a sauƙaƙe. A hanzarta kada a makara.
Taimaka ma sana'a 'yan maza, wanda baya sana'a ya bani.
Tsangayar koyar da sana'o'i da dogaro da kai mai suna Nesa Ta Zo Kusa ta naɗa sabbin shugabanninta kamar haka: Comrade Shaibu Ɗanbare a matsayin shugabanta na jihar Kano, sai kuma Dr. Awwal Abdullahi shi kuma a matsayin sakatare, Uzairu Musa a matsayin ma'ajin ƙungiyar, sai Abdullahi Adamu mai magana da yawun ƙungiyar a matakin jiha, Adamu Kabara shugaban masu bada horo na tsangaya.
Sai kuma Rikayya Usman AKTH a matsayin shugaban mata a ƙungiyar ta arewacin jihar Kano.
Sai Binta Usman Abdullahi shugaban matan jihar Kano a ƙungiyar. An kuma naɗa Sadiya Isa a matsayin shugabar matar ƙungiyar ta Kano ta tsakiya, sai kuma Sala Fandanka a matsayin coordinator ƙungiyar na karamar hukumar Kumbotso. Daga ƙarshe ƙungiyar ta Nesa Ta Zo Kusa za ta ƙara sanarwar sauran shugabannin na jiha da na ƙananan hukumomin jihar nan insha Allah. Sanarwa daga jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar a matakin jiha Abdullahi Adam Mai Sola.
Masu ɗauke-ɗauke ku daina, na ce ku je ku kama sana'a za ya fi.
A nan kuma yayin da wasu daga cikin al'ummar Kano ta tsakiya ke ganin abin da sanatan yankin Rufa'i Sani Hanga ke yi na rarraba tukwane da likkafani domin sauƙaƙa wa al'umma duba da matsin halin da ake ciki a matsayin sauɗe hanya, shi kuwa shugaban makabartar Gwale cewa ya yi ko ɓangori ba su gani ba. Don jin ci gaban labarin ga dai jakada Abubakar Sabo.
Shugaban makabartar ta Gwale 'yan Hais, Awwalu Tasai, ya shaidawa Baba Suda cewa duk ya maɗiɗin da aka yi a baya na rabon tukwane da likafani, su fa a makabartar ba abin da suka gani, sai dai ban sani ba ko mantawa aka yi da makabartar ko a hanya ya makale. Don haka yake shaida cewar su ma suna buƙatar irin wannan tagomashi da tukwane da likafani domin al'umma su amfana. Kasancewa a wasu lokutan al'umma sukan buƙata a kuma rasa yadda za a yi.
Ni abin da yake so a mace a zancen tukwanen nan, akwai ɗan siyasa mu duk da abin da bai zo mana ba, abin da za mu ce da shi sai Allah ya saka mai da alheri. Abin da yake nema duniya da lahira Allah ya bashi. Tunda an ce ya fito ya ba da tukwanen nan da kafanin nan, har da wani ma ɗan hisani da aka ce ma ya haɗa ya bayar. Mu ma to muna nema kamar yacce ya bayar, mu ma Allah ya taimake mu, mu ma a kawo mana namu tukwanen nan. Tunda suna da amfani. Wasu wallahi ba su da kuɗin tukwanen, an musu rasuwa. Mu muke taimaka musu, wasu ma mu cika musu a sai tukwanen ma sannan abin na mamacin wallahi.
Shugaban makabarta Auwalu Tasai bai tsaya a nan ba, sai da ya kira ga mahukunta da mawadata har ma da masu neman lada kan su ziyarci makabartar domin gani da idonsu, domin yanzu haka akwai wata kwata da take kwaranyowa cikin makabartar wanda suke ganin barazana ce ga wasu daga cikin kaburburan da ke cikin makabartar.
Mu yanzu fatan mu a duba mu wa'annan tukwane a kawo su ɓangaren Gwale makabartar, su ma a ba su kasansu, za su ji daɗi tunda akwai masu buƙatar su. Sannan kuma da wannan gyaran kwata, dan Allah a zo a ga kwatan nan da shi da mai girma Garba Diso, duk iya bakin ƙoƙari in muka je muka kai musu ƙorafi suna mana iya bakin ƙoƙari. To muna so su ma masu hannu da shuni su shigo abin nan, su ma su diga iya bakin.
Ciyaman da kai magana, kun je kun same shi ne kun masa bayani?
Gaskiya ciyaman ba mu je mun same shi ba. Da ranar Alhamis ɗin nan da ta wuce muka ce za mu je wajen sa, to sai Allah ya sa kuma wata rasuwa ta zo ta gifta, Allah bai ba mu ba. Mun yi mana ƙoƙarin tafiya kuma sai a ƙara kawo mana wata jana'izar guda biyu shine ba.
To Allah kyauta ya kuma kawo ɗauki. Abubakar Sabo, Baba Suda.
Mukan anan sai mu ce To Allah ya kawo ta gomashin tukwanen gare ku. Da haka kuma za mu je ga sabon fanninmu na gwarancin yara. Jakadiya Aisha Shehu Kabara, idan kin shirya, muna tare da ke.
Sabon fanninmu na gwaranci yau ya sauka ne a unguwar Kuntau tare da jin yadda wata yarinya mai suna Sayyada Kabir take nata gwarancin. Yarinya Sayyada Kabir kenan mai kimanin watanni 14 a duniya. Nafisa Ibrahim ta fassara wa masu sauraro me take cewa.
Ai idan kika ji tana waɗannan maganganun, to tana gaya min ne fa cikinta ya yi ƙasa in zo kusa.
Sai wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da sabon fannin namu mai suna gwarancin yara. Aisha Shehu Kabara, Baba Suda.
Sannan ki da ƙoƙari Indo, sai kuma jakadiya Husna Sulaiman Ɗanladi, inda take ɗauke da fannin nan namu na
A wannan makon fannin namu na Tabɗijen ya yi duba ne akan wani abu wanda al'umma ya kamata su san shi, amma sai da mafi yawan lokuta ba su san shi ba. Kan haka ne fannin namu ya zagaya cikin al'umma da tambayan mu don jin ko menene gayauna.
Gona suke sawa a taki ko ya shinkafa haka dai, something like this ne.
Don haka ce gayauna, menene gayauna?
Wallahi ban san gona ba.
Gayauna wani haƙori ne nan, haƙori dai kawai irin.
Haƙori haka irin mai kyau ɗin nan. To wane irin abu ne gayauna? Wani abu ne kamar ana ce mai ido haka.
Gayauna kamar mutum gatso dai.
Dr. Magaji Ahmad Gaya, malamin Hausa ne a Jami'ar Sa'adatu Rimi da ke nan Kano, ya yi mana ƙarin bayani kan menene gayonan da ma yanda yake.
Idan aka ce gawaina, wata gona ce ƙarama wadda mai gida uban gandu yake baiwa yaro, yaron gida, domin ya gwada shi ma ƙwazonsa na yin amfani da abubuwan noma, wadda idan ya yi wannan amfanin noma ɗin to baya cikin kayan mai uban gandu, warewa ake yi domin me yana taimaka masa wajen aiwatar da bukukuwan gargajiya, wadda idan ya yi wataƙila zai kasance masa ɗan abin masarufi ko kuma bunƙasa tattalin arzikin yaro da kuma ƙwazon da ake so a gani kan cewa ko da idan an masa aure zai iya riƙewa.
To sai makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon maudu'in, amma fa ta fannin namu na Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
Sannan ki da ƙoƙari Husna. Duka-duka da haka shirin na Baba Suda na wannan rana ya kammala. A madadin dukkanin abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan zazu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ya sanya min idanu, Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin. Yakubu Ibrahim Dogarai shine ya tace kuma ya sada ni da ku, ni kuma da na shirya na gabatar, Maryam Ahmad Alim Manzo nake cewa mu kasance lafiya.